أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar tashar Markazin Tarbawi Al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah mai karamci, Al-Akram, wanda cikin alkhairansa ne da karamcinsa ya kuma haɗa mu a wani sabon shirin Hanyar Sanin Allah. Shiri mai tarin albarkatu da alkhairai wanda muke fatan ya zame mana sanadin mu bi shi, ma'ana sanadin mu tafi ɗoɗar mu san Allah subhanahu wa ta'ala, domin farkon awwal wajib akan ɗan adam, farkon wajibi akan ɗan adam shine ya san mahaliccinsa. Farkon wajibi akan ɗan adam ya san mahaliccinsa. Wanda bai san mahaliccinsa ba, ba zai taɓa bauta masa bauta ta gaskiya ba. Wanda bai san mahaliccinsa ba, ba zai taɓa son sa so na gaskiya ba. Wanda bai san mahaliccinsa ba, ba zai taɓa jin tsoronsa tsoro na gaskiya ba, sai dai kawai bogi, fake. Allah ya tsare. To don haka da fatan za mu muhimmanta wannan shiri, mu saurare shi mu kuma saurararsa, mu maimaita. Kuma an ba da izini, an ba da damar tambaya, duk da cewar subhanallah mutane da yawa akwai abubuwan da yake gabansu daban. Allah ka taimake mu. To kamar yadda muka sani, nake kawo maganganun malamai, ma'ana yana daga cikin abin da malamai suka ce mafi girman hanyar da za ta kai ka san Allah sani na haƙiƙa shine mutum ya bi ta sanin sunayensa da siffofinsa. To hanyar sanin sunayen Allah subhanahu wataala da siffofinsa hanya ce kankat wadda za ta kai ga bawa insha Allahu matuƙar abin da yake buƙata ya sani game da mahaliccinsa, sai ya so shi da gaske, ya bauta masa da gaske, sannan ya ji tsoronsa da gaske, sai kuma ya sami yardarsa tun daga duniya har izuwa lahira. Allah ya sa muna da rabo. To yau sunan da za mu tashi a kai shine sunan Allah Jalla wa'ala As-Sittir. As-Sittir. As-Sittir sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala, bai zo a cikin Alƙur'ani ba, amma ya zo a cikin hadisin Annabi alaihi salatu wassalam ingantacce. Kenan ya zo a harshen Annabi alaihi salatu wassalam. Dama wuraren da ake samun sunayen Allah subhanahu wa ta'ala guda biyu ne, imma Alƙur'ani, imma harshen Annabi alaihi salatu wassalam. To saboda haka ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda Abu Dawud ya rawaito shi, Albani kuma ya sahaha shi. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna Allaha azza wa jalla khayyun sittirun yuhibbul haya wa sitir. Da haka a nan muka sami tabbacin asitir sunan Allah ne ta'ala. To, kamar yadda muka sani, rukuni uku ne wanda kowane suna na Allah subhanahu wa ta'ala sai mutum ya kawo wannan rukunin, rukuni ɗai-ɗai-ɗai har uku a kansa.
Ma'ana na farko sai ya yi imani da suna. To shine wannan wanda na faɗa da farko. Wajibi duk wanda yake son yake kiran kansa musulmi yi imani da Alƙur'ani ko maganar Annabi alaihi salatu wasalam. To saboda haka wannan suna Asitir ya zo a cikin sunnar Annabi alaihi salatu wasalam, da haka wajibi ne mai imani da shi. Rukuni na farko imani da shi. Rukuni na biyu imani da ma'anar suna. Kowane suna akwai ma'anar da yake tattare da ita. Don haka sunan Allah As-Sittir idan za a fassara shi da harshen Hausa za a ce mai suturtawa. Mai suturtawa kenan, As-Sittir. To abin da ake nufi, Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake suturta abubuwa da yawa na bayinsa, baya kunyatar da su, sai ya rufa musu asiri ya suturta su, baya tuzar, ma'ana baya kunyatar da su, ya bayyana su a fili kowa ya gani. Kuma bayan wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana son bayinsa su rufa wa kansu asiri, ma'ana su suturta kansu, su rufa wa kansu asiri, kuma su nisanci abin da zai kunyatar da su. Wannan shine a taƙaice ma'anar sunan Allah As-Sittir, ma'anar da ya kunsa cewar Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yawan suturta bayansa, baya kunyatar da su, subhanallah. Sannan kuma yana son bayi su ma suturta kansu, su nisanci duk abin da za su kunyato. To mu tafi ga rukuni na uku. Rukuni na uku shine wajibi ne ga dukkan wanda zai yi imani da sunan Allah subhanahu wata'ala, idan ya yi imani da ma'ana ya yarda da shi na farko kenan, ya gaskata shi idan ya tabbata Alkur'ani ko hadisin Annabi alaihi salatu wasallam ingantacce. Na biyu, yi imani da ma'anar da ya kunsa. Na uku kuma yi imani da siffa da suna, da siffa da take da alaka da wannan suna. To na uku shine imani da siffar da take da alaka da wannan suna As-Sitir, saboda kowane suna na Allah subhanahu wata'ala yana tattare da sifa. Wannan suna na Allah As-Sitir sunansa ne kuma sifarsa ce. Allah subhanahu wata'ala ya siffantu da siffar suturta bayi, suturta aibun bayi. Allah subhanahu wata'ala ya siffantu da wannan kuma sunansa ne. Don haka tasirantuwar wannan suna a ban ƙasa abu ne wanda kowane ɗan adam zai shaida, sai dai idan mutum bai aiki da hankali ba, bai aiki da imani ba. A cikin imanin da muka yi da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah albasir ne, ma'ana albasir mai gani, haka ashahid. To Allah subhanahu wa ta'ala sifarsa ce ta ganin kowa da komai, wanda babu abin da yake ɓoye masa. To Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wannan ikon da yake da shi na yana kallon kowa da abin da yake gudanarwa, amma Allah subhanahu wa ta'ala zai ga bawa daga cikin bayinsa yana cikin halin saɓansa, saɓan da baya so, saɓan da ya hana, saɓan da ya yi umarni kada a yi shi. Subhanallah. Amma kuma saboda me? Allah a sitir ne, haka yake, sai ya sitirta wannan bawan, ba zai kunyata shi ba. Wannan kowa shaida ne akan wannan. Kowane ɗan adam mai laifi ne, sai dai laifin ya bambanta. Kuma duk wani ɗan adam har in ya yi imani da Allah, zai yi kuma amfani da hankalinsa, zai shaidar wannan. Mutum zai yi aiki wanda Allah subhanahu wata'ala baya so, ba wanda yake ganinsa, Allah subhanahu wata'ala amma shi yana ganinsa, amma kuma Allah sai ya suturta shi, ba zai kunyatar da shi ba, sannan kuma ba zai gaggawa wajen yi masa azaba ba, wajen kama shi ba, a'a.
Mutum ya gama aika-aikarsa, subhanallah, Allah ya suturta shi, ba wanda ya sani, sannan ba zai kunyatar da shi ba a sani, sannan kuma ba zai gaggawar kama shi ba, sai masa jinkiri, la'alla saboda ana son ya tuba. To kun ji fa haka mahaliccinmu yake a sitir. To kowane sunayen Allah subhanahu wataala, Allah ya mana umarni cewar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, lillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ya umarce mu da mu roƙe shi da sunayensa. Ya tabbatar mana da cewar yana da sunaye mafiya kyau, mu roƙe shi da su, wato roƙo na ibada. Ibadar da mutum zai yi ta neman kusancin Allah subhanahu wataala da yardarsa tsakaninsa da mahaliccinsa, da kuma ibadar da mutum zai yi ta roƙon Allah subhanahu wataala da abin da yake so, abin da ya danganci wannan sunan, abin da yake da alaƙa da wannan sunan. Dan kowane sunan Allah subhanahu wataala mutum zai ɗauki kowane suna wanda buƙatarsa ta daidai da wannan suna, yi wa Allah subhanahu wataala kirari da shi, sannan kuma ya roƙe shi da wannan suna, Allah subhanahu wataala zai bashi. Shine ƙa'idar roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa, tawassuli kenan. To daga cikin ibadun da mutum zai yi da wannan suna na Allah subhanahu wataala, kuma wanda yake nuna alama na mutum ya yi imani da sunan, ba wai kawai ya iya ambaton sunan ba, ya riƙe shi, ya kiyaye shi a ƙirjinsa, ma'ana ya haddace shi, a'a, akwai alamun da suke nuna mutum ya yi imani da sunan. Mutum shi da karan kansa zai tabbatar a cikin zuciyarsa ya yi imani da sunan, ko kuma kawai faɗa yake yi. Alama na ta farko kuma ibada daga cikin ibadun da mutum zai yi da wannan suna shine son Allah subhanahu wata'ala, wanda ya riƙa jin kunyar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin dukkanin wani ahwal, kowane yanayi bawa yake ciki, Allah subhanahu wa ta'ala yana gani. Da haka wanda zai suturta ka idan ka kai masa laifi, wanda zai rufa maka asirin rayuwarka, wanda ba zai kunyatar da kai ba, sannan wanda ba zai gaggawar kama ka ba, duk da cewar yana da iko da kowane abu daga cikin ikonsa yana iya amfani da shi ya kama ka, ba sai wai mutane ma sun sani ba, kai da shi zai iya kama ka da kamun da mutum sai ya ji a jikinsa. Amma Allah subhanahu wataala duk bai yi haka ba. To ko yanda Allah subhanahu wataala ya mu'amalanci bayi, ai kuwa ya zama wajibi akan bayi su ma su mu'amalanci mahaliccinsu da ladabi da kunya, yanda kunyarsa za ta hana su yin abubuwan da baya so saboda yana kallon su. Sannan ibada ta gaba, ɗabi'antuwa da siffar suturtawa. Ɗabi'antuwa da siffa ta suturtawa, mutum ya suturta kansa, kada ya riƙa tonawa kansa asiri. Domin Allah subhanahu wata'ala as-sitir ne, kuma yuhibbu sitir, shi mai rufe asiri ne, kuma sannan yana son rufin asiri, mutum ya rufa wa kansa asiri. Hadisi ya zo, Abu Huraira ya kawo hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa kullu ummati mu'afan ila al-mujahirin. Yace dukkanin al'ummata, wato dukkanin musulmai, yace mu'afan, masu kuɓuta ne. Dukkan musulmi mai kuɓuta ne, banda ƙungiya ɗaya, banda group ɗaya. Su wane ne? Mujahirin, Masu bayyanawa, masu bayyana ne. Bari mu ji abin da ya faɗa. Sai ce wa inna minal mujahara, yace lalle yana daga cikin bayyanawa, an ya'mala rajulu bil laili amalan, mutum cikin dare ya aikata wani aiki mara kyau na sabo, sannan sai ya wayi gari, wa qad satarahu Allahu alai, Allah ya riga ya suturta shi, ya rufa masa asiri, ba wanda ya san yayi aika aikansa, amma Allah subhanahu wata'ala tunda shine as-sitir ya rufa masa asiri. Bayan da ya wayi gari, fa yaqul, sai ya ce ya fulan, wato sai ya bada labari ya ce wani inni amiltul barihata kaza wa kaza, sai ce wani jiya nayi kaza nayi kaza, duk aika aikar da yi da laifukan da yi sai ya ba wa ɗan uwansa labari. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa wa qad bata yasturuhu rabbahu, alhalin ya kuma hakika ya kwana Allah ubangijinsa ya riga ya me ya suturta shi, wa yusbihu yakshifu sitrallahi alai, sitrallahi alai, sai ya wayi gari kuma yana mai yayi wannan suturar da Allah subhanahu wata'ala yi masa, wato rufin asirin da Allah subhanahu wata'ala ya masa, sai wayi gari kuma sai ya yaye shi. To waɗannan mutane mujahirin, kowa zai kuɓuta daga cikin masu laifi musulmai, amma ban da su. Duk mutumin da zai laifi ba wanda ya sani ya zo yana bayyanawa, to wannan mujahara ce. Da haka wannan yana cikin hatsari, yana cikin hatsari. Wannan mujaharar tasa za ta iya zame masa sanadiyyar da zai kasa tuba. Wannan mujaharar tasa da ya bayyana laifin da yi za ta janyo masa ya kunyata kansa wurin mutane, ko da ya tuba mutane ba za su taɓa daina ganin shi da wannan laifin ba. Saboda haka wannan mujaharar tasa ta jawo masa me laifi, wani laifin tsakanin shi da mahaliccinsa bayan kuma laifin da ya yi. Malamai suka ce mujahara ta kasu kashi biyu. Bayan wannan kuma ya zama na cewar mutum ya aikata abu, ma'ana ya aikata laifi a gaban mutane ba tare da ya ji ko gezau ba. Masu bayyana laifi kenan a gaban mutane, su yi saɓo a gaban mutane ko a jikinsu. To waɗannan ma mujaharai ne, wannan ma mujahara ce. Saboda haka yana daga cikin imani da wannan suna da ibadar da mutum zai yi, alamun mutum ya imani da wannan suna da kuma ibadar da mutum zai yi ta neman kusanci tsakaninsa da mahaliccinsa, shine ya rufa wa kansa asiri, sannan ya rufa wa bayin Allah asiri. Kar ya faɗi nasa, kar ya faɗi na wani. Sannan bayan wannan ibada shine mutum ya nisanci yaɗa alfahsha. Can an yi ba daidai ba, ma'ana can an yi fasikanci, sai mutum shikenan nan da nan ya posting, shikenan shi ɗaya ya gani ko ya ji, sai mutum 100 su ji, sai wani ma ya posting, sai mutum 1000 su ji, sai wani ma ya post, kusan duk gari sai ya zagaye, sai shiga duniya. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala baya so, bayyana alfahsha ne. Amma idan wani abu ya faru mara kyau na daga laifuka, a yi shiru, a samu shi wanda ya yi abu matakan mara aminkum munkar, a magance wannan abun, ba sai an bayyana al'umma ta sani ba. Saboda idan al'umma ta sani, fitinar ba za ta tsaya kawai akan wanda ya yi laifin ba, a'a, sai an samu adadin waɗanda za su kwaikwaye shi a wannan laifin. To kun ga abin da Allah subhanahu wataala baya so, ya zama cewar an yaɗa alfahasha, Allah baya so. To yana ɗaya daga cikin alamun imani da sunan Allah as-sitir, mutum ya sitirta alfahashan da ya ji, ya shiru, ya nemi tsari da ita. Idan yana da iko ya bi matakin marra aminkum munkar ga wanda ya wannan ya aikata wannan alfahasha. Idan zai iya, falyughayyir biyadi, Idan ba zai iya ba fa bi lisani, idan ba zai iya ba fa bi qalbihi, ya shiru da bakinsa. To sannan kuma bayan wannan sai ibada da mutum zai na tawassuli. Wato idan mutum zai yi addu'a, zai roƙi rufin asirin Allah subhanahu wa ta'ala na rayuwarsa, sai ya tawassuli da wannan suna na Allah as-Sittir, yi wa Allah subhanahu wa ta'ala kirari da shi akan ya rufa masa asiri. Allah subhanahu wa ta'ala asirin da yake rufawa ba wai kawai na masu laifi ba. Allah yana rufawa bawa asiri ya zama na cewar yana cikin kamala, yana cikin mutunci. Shi a karan kansa ya san cewar abubuwa da yawa ba shi da shi. Amma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa masa asiri, sai zama cewar bayi kuma suna ganin abin da yake da shi mai yawan gaske ne, amma shi a karan kansa ya san babu. To alkhairin Allah subhanahu wa ta'ala gare mu ba zai iya kirguwa ba. Don haka wannan suna na Allah as-Sittir mu bautata masa da shi kuma mu roƙe shi da shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu duk abin da muke so. Suna na gaba na Allah azza wa jal shine Al-Kafi. Al-Kafi sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Da haka za mu bi tsarin rukunan nan guda uku wanda dole sai mutum ya kawo su tukunna imaninsa da sunan Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatu. Rukuni na farko shine imani da suna. Wannan suna wajibi mutum ya imani da shi saboda ya zo a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ambaci kansa da wannan suna. Ya zo a cikin suratul Zumar aya ta 36, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alaysa Allahu bikafin 'abda. Alkafi sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala. To wannan suna na Allah Alkafi yana ɗauke da ma'anoni guda biyu. A Hausance fassara Alkafi isasshe. Idan muka koma ga ma'anarsa wanda malamai suka faɗa, yana ɗaukan ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko shine isarwa Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkanin bayinsa. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya isarwa dukkanin bayinsa, isarwarsa ta fuska arzurta su ɗaya, ta fuskar juya al'amuransu, shi yake sarrafa al'amuransu biyu, sannan ta fuskar kyautata lamurrukansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya isar wa bayi ta waɗannan fuskoki. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake arzurta bayinsa, muminansu da kafiransu. Da haka wannan bayi umuman, haka shi yake sarrafa, yake dabbara, yake tadbir na al'amuran bayinsa, muminansu da kafiransu. Haka kuma shi yake mai kyautata sha'aninsu, yake gyara lamurrukansu gaba ɗaya, muminansu da kafiransu. Sannan sai kuma isarwa Allah subhanahu wa ta'ala ta musamman wanda yake yin ta ga masoyansa muminai ta hanyar kulawa da su, kulawa ta musamman, da yi musu mawafaƙa, taufiƙi na musamman, da kuma taimakonsu, sannan kuma da tausasa musu. Wannan bayinsa masoyansa muminai wannan yake musu ta musamman. Bayinsa kuma kafatan da kafiransu da kowannensu suna cikin mai kulawarsa ta arzurtawa, suna cikin isarwarsa ta arzurtawa, isarwarsa ta tadbir, isarwarsa ta dukkanin islah na ta kyautata abubuwan lamarurrukansu. To sai mu tafi ga rukuni na uku, shine mutum ya imani bima ya ta'allaq min sifa wa atharuha fil kaun, wato sifa da take da alaka da wannan sunan da kuma tasirantuwarta a ban ƙasa. Sunan Allah Alkafi suna ne kamar yadda kuka sani wanda Allah subhanahu wataala ya ambaci kansa da kansa da wannan suna subhanahu, sannan kuma sifarsa ce. Allah subhanahu wataala ya sifantu da siffar isarwa bayi, shi isasshe ne subhanallah, ta.
Tasirantuwar wannan sifa da wannan suna a ban ƙasa kuma shi ma abu ne wanda duka bayi za su yi shaidarsa in dai har suna da imani kuma suna da hankali. Mu mun yi imani da cewar Allah subhanahu ta'ala ya isar mana. Wa yake saukan mana da ruwa? Wa yake fitan mana da tsirrai wanda za su kasance mana abinci? Wa yake juya lamura, ma'ana yake juya yanayi, zafi ya zo, damina ta zo, sanyi ya zo, wa yake juyawa? Wa kuma yake jujjuya al'amura gaba ɗayansu? Mun san dai ko shugaban kafirai aka tambaya, saboda duk kafircin mutum bai kai Abu Jahal ba, bai kai kafirai na Qurayshawa ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya bujiro da waɗannan tambayoyin, ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, ya ce da Annabi alaihi salatu wassalam, duka wannan wa yake saukar da ruwa, man yudabbirul amr, fa sayaquluna Allah, za su ce Allah ne. Saboda haka Allah shine alkafi, subhanallah, shi ya isar ma bayinsa. Dukkan irin karambanin mutum ba wanda ya isa ya ce zai yi waɗannan abubuwan, kuma ko ya ce zai yi zai taɓi. Idan muka yi nazari yadda Allah subhanahu wata'ala yake isarwa bayinsa, subhanallahi a cikin rayuwarsu, yake kyautata sha'anin harkokinsu da rayuwarsu. Yanzu ko da ɗan abu ƙanƙani muka ɗauka a cikin abubuwa na rayuwarmu, kamar misali kaiwanmu da kawowanmu a tituna da abin hawa, kowane mutum ya tsaya ya tunani ya nazari, a times ina ajjaba ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan na ga titi ana guje-guje guje-guje, subhanallah, in banda Allah shine alkafi, ba wanda zai fita daga gidansa ya dawo. Subhanallah, idan mutum ya zuba wa kawai tayar mota ya ga yadda take juyawa ta a halin da take gudu akan titi, ya san cewar isar Allah wallahi ita ce take riƙe da ita. In ba haka ba, yanda take juya wannan easily shikenan taimi a samu matsala. Amma sai a ga mutum ya yi tafiya kilometers nawa a ban ƙasa a kan titi, subhanallah, lafiya lafiya har ya je ya dawo. Idan muka duba yadda jirgi yake tafiya a sararin samaniya, subhanallah, duk da cewa a ce kamar misali wanda yake control ɗin shi, pilot yana controlling ɗin shi, wannan sababi ne, amma wa yake riƙe da shi? Ai kamar at-tayr, aka kamar wannan tsuntsu ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke faɗa mana cikin Alƙur'ani, ma yumsikuhunna illa Rahman. Isarwa Allah subhanahu wataala ita ce take riƙe da jirgi, yake tafiya yake tafiya, subhanallah. Tafiyar da za a yi ta kwanaki ta watanni, idan kamar misali akan titi ne, sai zama cewar a cikin mintuna daga wannan ƙasa ya je wannan ƙasa. Wannan menene? Isar Allah ce, isarwa Allah ce subhanahu wataala ga bayinsa. Kuma wannan kamar yadda na faɗa ɗazu, ma'anar sunan Allah alkafi yana ɗaukar ma'ana biyu, ɓangaren general bayinsa da kuma ɓangare specific na bayinsa masoyansa muminai, cewar wannan fa isarwa dukkanin bayi suna samunta. Wane ne baya tafiya a titi tsakanin kafirai da muminai? Wane ne baya tafiya a sama tsakanin kafirai da muminai? Duka suna kwankwadar wannan alkhairin Allah subhanahu wataala na isarwa. Sannan idan muka duba subhanallahi jiragen ruwa, yadda jiragen ruwa suke tafiya, mu ga katafaren ruwa hagu da dama, gabas da yamma, amma jirgin ruwa yana tsakiya yana tafiya. Muna tunanin wannan ɗan sandan da ake controlling ɗin shi ko wani abu shi ne abin da yake riƙe shi? Ba shi ba ne. Isarwa Allah ce subhanahu wataala alkafi. Mu duba mu gani, za a jibgo wa jirgin ruwa kaya, kaya na gaske, ya kawo shi daga ƙasa zuwa wata ƙasa, amma kuma subhanallahi a kan ruwa yake, amma ba zai lime ba.
Allah ne yake riƙe da shi. Sannan bayan wannan mu duba mu ga jirgin ƙasa, yadda jirgin ƙasa duba yanda gudunsa yake, duba yanda yake idan ya taho bai san kowa ba, baya ta kowa, kawai gaban kansa yake yi. Subhanallah. Idan muka duba wannan isarwa Allah ce subhanahu wa ta'ala wanda yake yi wa bayinsa, kafiransu da muminansu. Idan kuma muka koma ga abin da yake wa masoyansa muminai na musamman, za mu gani taufiƙin da yake yi musu. Taufiƙin da yake yi wa bayansa masoyansa waɗanda suka yi imani da shi. Misali, yanzu kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan wata na Ramadan, za mu ga cewar mutane da dama da dama waɗanda ba su nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala sun kasance bayansa masu gaskiya ba, za mu ga sun shiririce, sun kasalance, subhanallah, sun sallama kansu ga shaiɗan. Sai zama na cewar duk alkhairan da yake cikin wannan watan ba su iya tashi su neme shi ba, ko kuma duk alkhairan da aka ambata kawai jinsa suke yi. Amma in a ce yanzu kamar misali abu ne reality wanda suke gani, irin kamar misali za a ce ga wani business ne wanda kawai instantly idan mutum ya yi shi ga amount ɗin da zai samu, za ka ga cewar mutum ba zai kauce wannan abun ba. Me yake nunawa? Wannan yana nuna cewar ko akwai imani, imani rarrauna ne idan ma akwai shi. Yanzu lokacin da umarnin shaiɗan ya zo na crypto, umarnin shaiɗan ya zo ya saka mutane a keken ɓera akan cewar kawai mutum ya ta wannan cacar, ya ta wannan cacar, sai da abu ya zama kamar hauka. Hatta idan ka je kamar misali ka je ko supermarket ko ka je wani wuri da menene ko office ka je na mutane, kawai zaka ga mutum kawai me ya shagalta kawai yana ta danne danne, yana ta danne danne. Duk wanda suka ba da fatawa waɗanda ba son zuciya a cikin zuciyar ma'ana lamarinsu, sun faɗa maka ne saboda su suna so su tsira, kai ma ka tsira, duka aka ƙi fatawarsu. Sai aka bi fatawar waɗanda suka bayar, waɗanda subhanallah su ma ba wai cikakken shayi suke ba, ballantana su sa wani ya shayi. Sai aka ɗauka. Idan an yi magana ce a'a malam wane ya ce fa halal ne, a'a to yanzu kuma da ya faɗi, ma'ana yanzu kuma da ya sanyi, bismillah mutum ya je ya yi mana, ya ci gaba. To subhanallah, yanzu kamar misali irin wannan kamar yadda mutane suke hanzari da dukufa da babu kasala irin wannan, saboda mai ai kuɗi za su samu. To yanzu in dai mutum ya imani da Allah, wannan abin da mutum zai samu a watan Ramadan na sakan guda, sakan guda, 1 second, alkhairin da mutum zai iya samu a cikin watan Ramadan ya fa a ce mutum ya samu biliyan a shekara ɗaya. Alkhairan da mutum zai samu ya fi mutum ya samu biliyan. To amma saboda me? Saboda rashin gasgatawa ta gaske, mutum kawai yana ganin kamar faɗa masa ake ta yi, ko kuma abin ba yanzu ba ne. To idan abin ba yanzu ba ne, ba tarawa kake ba, ai zaka zo kansa, zaka zo kansa. To tawfiqin da Allah subhanahu wataala ke wa masoyansa muminai shine Allah sai ya zaburar da su, Allah ya ƙarfafi imaninsu, Allah ya ƙarfafi jukkunansu, Allah ya ba su appetite wanda kawai neman yardarsa suke so, ɗanɗanan kawai da suke so, ɗanɗanan su kawai su nemi yardarsa. Don haka ba dare, ba rana, ba magana, ba aiki, kawai na neman yardar Allah subhanahu ta'ala ne. Haka Allah subhanahu ta'ala ke wannan tawfiki. Wannan na kawo misali ɗaya ne a cikin tawfiƙan da Allah subhanahu ta'ala ke wa bayi. Tawfiƙi ke na kawo misali kenan. Sai zama na cewar duk irin gajiyawar, duk wahalar da za su yi, Suna kan me neman yarda Allah subhanahu wata'ala, ba sa ƙosawa, saboda sun san har in dai ba su gaji ba to Allah subhanahu wata'ala baya gajiya da bada lada. In ɗan adam ya gaji kuwa sai Allah ya bashi. Allah baya gajiya da ayyukansa. Allah baya ƙosawa da bawa mutum lada. Har sai dai mutum ya bar aikin alkhairin, to shikenan Allah sai ya tsaya kuma ya dakata da bashi wannan lada. To wannan shine misalin tawfiƙin da Allah subhanahu wata'ala ke wa bayi. Dan haka Sheikh Ibn Usaimin Allah ya masa rahama yana bayani akan ayan ta cikin suratul Tauba, inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walau aradu al-khuruj la'addu lahu 'uddatan walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum. Sai yake cewa idan mutum ya ga yana kasala a wurin yin ibada, maza maza ya koma ga Allah, ya tuba, ya roƙe shi, ya yi naci, ya yi kuka, ya yi kuka, Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da shi, ya kare shi. Saboda duk lokacin da ya zama na cewar mutum baya karsashi, yana da kasala, baya son ibada, to ba mamaki Allah ma baya bai damu da ibadar shi ba. Da haka Allah ya ƙi zaburar da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yi wa munafukai a yaƙin Tabuka. Allah ya ce fasabbatahum, fasabbatahum, sai Allah ya ƙi zaburar da su. Saboda haka ba su samu fita yaƙi ba, saboda niyyarsu tun farko dama ba akan niyyarsu, ba su da me, ba su da appetite na su nemi yarda Allah, saboda munafukai ne. To da haka kowannen mai yan uwa, duk wanda ya ga yana da kasala wajen neman yarda Allah subhanahu wataala, maza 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 ya koma gare shi, ya kuka, ya nemi taimakonsa. Allah subhanahu wataala ya samu a cikin bayinsa waɗanda suke da karsashi, suke da appetite na neman yardarsa ala ayyi halin, ba ma sai cikin Ramadan ba, duka rayuwarsu, amin. To sai ibadar da mutum zai yi da wannan suna na Allah subhanahu wata'ala ta neman kusanci da shi, da kuma alamar mutum ya yi imani da wannan suna. Ibada ta farko shine san Allah subhanahu wata'ala, wanda ya kasance alkafi. Muna jin fa sunayen Allah yan uwa, muna jin yadda mahaliccin yake. Bayan ya kasance assalam, shine almu'min, shine as-sittir, shine kuma alkafi. To mutum zai so kasancewar Allah subhanahu wataala isar shi ya isar mana akan dukkanin al'amuranmu da komai namu. To ibadar da zamu yi da wannan suna ya zama cewar ta nuna alamun mun yi imani da shi, wato sunan shine maso Allah subhanahu wataala, mu kaɗaita shi da ibada shi shi kaɗai, shi shi kaɗai, domin shi kaɗai ya halitta, shi shi kaɗai yake arzuta halittar, shi shi kaɗai kuma ya isar wa halittar da dukkanin abin da suke buƙata. Sannan ibada ta biyu shine tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala, tawakkali na gaske, shi shi kaɗai kuma zaka dogara da shi, sannan ka amince da shi, ka amince da isarwarsa, wallahi ya isa, ya isar kuma, to ka amince. Ibada ta gaba shine kyautata zato ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya yi maka haka, wanda yake haka, haka yake fa, ba dan kai ya zama haka, haka yake. Subhanallah, kafin ya halicci sammai, kafin ya halicci kowa da kowa, haka yake. To da haka kada mutum ya muna na zatonsa ga Allah duk yadda zai sha a duniya, ya kyautata wa Allah zato. Allah yana nan a inda bawansa yake zatonsa, haka annabi mu alaihi salatu wasallam ya ce. Sannan bayan wannan mutum ya dinga yawaita ƙanƙar da kansa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ba komai ba ne, ya nuna, ya dinga girmama Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan wannan sai kuma tawassuli, ibada ta tawassuli. Kun san ibada wannan ita ce ta neman kusanci. Kana yin ta ana baka lada, kana yin ta ana baka lada, kana kusanta ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ibada ta tawassuli kuma ta roƙo, mutum ya tawassuli da wannan suna, shi ma ka roƙa kuma a baka, kuma a baka lada. Allah Al-Karim Al-Akram kenan. To saboda haka wannan suna na Allah Al-Kafi, mutum zai yi tawassuli da shi da imanin da ya da wannan suna idan yana neman a yi masa tawfiqi, a datar da shi kenan. Ga sunan Allah Al-Kafi, Allahumma ya kafi, sai mutum ya nemi tawfiqin Allah. Idan yana so a kare shi, saboda Allah shine isasshe, sai tawassuli da wannan suna. Idan yana son sibati, a tabbatar da shi akan hanya ta daidai, sai roƙi Allah subhanahu wata'ala da wannan suna akan ya isar masa, ya tabbatar da shi akan daidai. ‘Yan uwa, muna sauraron sunayen Allah subhanahu wata'ala kyawawa, ko in ce mafiya kyau, waɗanda suka tabbata a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi mu alaihi salatu wasalam ingantattu. Idan ba ku manta ba, a yanzu mun yi sunaye waɗanda suka haɗa da Al-Khaliq, Al-Khallaq, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Raziq, Ar-Razzaq, Al-Karim, Al-Akram, Al-Ghani, Al-Mu'ti, Al-Wahhab, Al-Mannan, Al-Jawad, Al-Fattah, Al-Wasi', Al-Barr, Al-Latif, Al-Samad, Al-Qarib, Al-Mujib, Al-Ra'uf, Al-Muhsin, Al-Wadud, Al-Wali, Al-Maula. Al-Waliyu daban, Al-Maula, kamar yadda kuka sani. الرفيق، الحليم، العفو، التواب، الغفور، الغفار، القدوس، السلام، السبوح، المؤمن، الستير، الكافي. Allahu Akbar. To subhanallah, dukkanin waɗannan suna idan muka yi nazari muka zurfafa tunani a cikin su, ‘yan uwa, za mu ga cewar wato suna nuna mana, suna koya mana yanda za mu san tsabar alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala. Wato alkhairai ne masu ɗimbin yawa wanda ba su da adadi na Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan suna suna nusar da mu akan mu san Allah subhanahu wa ta'ala yanda yake da alkhairai, yanda yake da alkhairai, alkhairansa waɗanda za su wajabta wa zuciya sansa. Da haka nake maimaitawa, wanda bai san Allah ba subhanahu wa ta'ala, ko ya ce ina san Allah, magana ce ta baki. Yanzu gwada shi akan san Allah, zaka ga ƙarya yake, wallahi. Zaka ga ba shi da wata hujja, kawai biyar rima sha kiɗa ne, supporters ne kawai. Amma wanda ya san Allah da sunayensa da sifofinsa, ya imani da su, idan ya ce yana son Allah, sonsa na gaske ne. Haka kuma za mu shigo sifofin da suke ne nuna girma da buwaya na Allah, wanda wajibin zuciya suke wajabta zuciya sai ta ji tsoron Allah. Daka idan mutum yana ɓaɓatin yana jin tsoron Allah, bai san Allah ba, ta hanyar sunayensa da sifofinsa, magana ce kawai. Sannan za mu kuma zo sunayen da su ma waɗannan sunaye waɗanda muka fara yi suna mai wajabta wa zuciya bautata wa Allah shi shi kaɗai. Saboda in aka samu ƙauna, to za a samu kuma mutum zai so ya bautata wanda yake ƙauna. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duk lokacin da akwai ƙauna, to zuciya za ta tsamfaru akan ta bautata wanda take so. Ballantana kuma wanda ya halitta kankat, wanda duk wani alkhairai ta hannunsa suke zuwa. Da haka da fatan za mu lizinci jin shirye-shiryen nan, kuma muna maimaitawa, kuma idan akwai tambaya akwai dama za mutum zai iya tambaya. Bayan da za a yi mutum a kan sha'anin imani ya ce ba zai tambaya ba, kawai ya gane, ba zai yiwu ba. Da haka ka'idar kamar karatu na imani ana so a yi shi face to face. Idan kuma ba face to face ba ne, to ya zama da cewar an buɗe damar tambaya. Allah ya sani na buɗe damar tambaya. Duk wanda zai yi tambaya ya yi tambaya. Iya abin da Allah subhanahu ta'ala ya nufa aka sani za a ba shi amsa shi. Amma bayan da za a yi mutum ya ce ya yi irin karatun imani ya saurare shi, a shi kenan ya gamsu. Dole yana da buƙatar ko ƙarin bayani ko kuma amsar wata tambaya da yake so ya sani. To.
To ‘yan uwa, yau shirin namu bai kai awa ɗaya ba, muna neman afuwar ku. Za mu tsaya a nan insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.